Idan har muka zama mun lalace, yamu yamu mu masu wa'azin muke ta ci ma juna mutunci, to yaushe ma za mu iya tallata abin da muke sayarwar?
Social media, irin wayannan abu mun sha faɗa a social media, kuma babu wani matakin da ake ɗauka, especially kamar manya-manya malamai mu na ƙungiyar Izala. Wannan Taraba State ne. Taraba fa nan ne state ɗin shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau. Sannan Taraban nan nan ne fa state ɗin Sheikh Jalo Jalingo. Sannan kuma yanzu ga Lau Local Government, local government ne na shugaba Bala Lau, a cike take da masu bautan dodo da sauransu. The most painful part of it, yanzu duk girman Taraba babu center ƙwaya ɗaya inda in mutane sun musulunta za a iya ajiye su. Kuma duk arewa a yanzu babu inda ya kai Taraba masu bautan dodo da Kiristoci da wani abu nan. Sannan kuma wannan wai shine state na shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau.
Da mu a ganin mu muna ga kaman cewa akwai wani manufa ne da shi Adam Ashaka ko kuma wani mugun ƙulli da yake da shi da shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Jalo. In ba haka ba, ayyukan da'awa ai ba shi ya fara da'awa a comparative religion a nan ƙasa ɗin ba. A nan jihar Taraba mun sha tarban Professor Dauda Ujobi, su Sheikh Faruk Abdulmutallib, ana shiga ƙauyuka da su, kuma duka ƙungiyar Izala ita take sponsoring a shiga ƙauyuka a je a musuluntar da jama'a.
Biyo bayan jawaban da soja mai wa'azi Adam Ashaka ya yi game da ƙalubalen da yake fuskanta a yayin da'awa. Wanda wannan aiki nasa ya kai sa jihar Taraba, har ma ya ziyarci mahaifar shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, wato Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ya bayyana ƙalubalen da suka fuskanta a waɗannan ƙauyuka, har ma ya bayyana cewa mafi akasarin waɗanda suka musuluntar a wannan ƙauye babu wata center ƙarƙashin al'ummar musulmi ko ma ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da za a iya ajiye waɗanda suka musulunta a ilmantar da su addinin Islama, inda ya ce ya ambaci ƙungiyar Izala ne sakamakon suna ɗaya daga cikin waɗanda suka ta'allaka gurin yin ayyuka ga addinin Musulunci, kuma jihar Taraba jiha ce ta ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Izalan, a don haka ne ma ya ambaci wannan suna na ƙungiyar. Dai bayan ɓullar wannan bidiyo na Adam Ashakan tare da karaɗe kafafen sada zumunta, wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sun fito tare da kore waɗannan zarge-zarge da Adam Ashakan yake yi, kamar da yadda za mu sa muku cikakken bidiyon Adam Ashakan da bayanan da ya a cikinsa. Kana kuma daga bisani mu sanya muku bidiyon 'ya'yan ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunnan da suke kore waɗannan zarge-zarge na Adam Ashakan.
Addini yana da ɗan tashiwa, muna ɗan fahimta wani abu yanzu.
So yanzu idan na fahimce ka, mai anguwa, yanzu babban abun da kake so ka gaya mana, yanzu duk wannan ƙauyen naku, duk girman shi nan, baku da masu karantar da ku addini ko babu islamiyya ko ɗaya?
A nan kan ba islamiyya ko ɗaya, babu shi, ba mu da islamiyya.
So sannan kuma akwai mutane da yawa wanda kuma yawanci duk garin nan musulunta aka yi, sannan kuma baku da islamiyya kuma babu masu koyar da ku addini.
Babu shi kwata-kwata, babu shi gaba ɗaya. So kawai mu muke ta ƙoƙari da kanmu, da yake yanzu lokacin abin nan muna ta waɗansu yaran.
So alhamdulillah jama'a, kamar yadda kuke gani kuma kuke ji, wannan bawan Allah shine mai anguwa, kamar a ce dai sarki na nan wurin. So mun zo yawon da'awa, yake mana complain, yace su sun musulunta amma duk garin nan ba su da islamiyya ko ɗaya, sannan kuma ba su da masu koyar da su addini. So wato ƴan uwa musulmai, abun da yasa kuka ga wa'insu abubuwan muke bidiyo mu sa a social media, wallahi ba dan wani abu ba ne, sai dan ƴan uwanmu da shugabanninmu da manya-manyan attajiranmu da manya-manyan 'yan siyasanmu da manya-manyan malamanmu na addini, wanda su ba su san me yake faruwa a ƙauye ba. Mu da muke shiga ƙauyuka muke ziyartar wa'annan mutane, in muka ga matsalolin nan, jama'a, ba za mu yi shiru ba, don yin shiru abin zai ci gaba da tafiya haka. Amma in muka sa a social media, maybe a dalilin haka maybe a samu wani taimako. So abu na farko dai gaskiya da nake so na faɗa, ba zan manta ba, mun samu irin wa'annan matsalolin a Kano wajen su Sumaila Local Government. Ka je, mun je, akwai ƙauyukan da muka je mutane sun musulunta da daɗewa. Wallahi akwai wuraren da muka je mutane sun musulunta wajen wata 4, 5, 6 ba su iya karatun Fatiha ba, mata na tara ko wankan jaraba ba su iya ba. To kuma abin da yake faruwa a ƙauyukan nan, kuna ga wani bidiyon da muka yi jiya na tare wani ya karanta Fatiha ba zai iya ba. Sannan kuma wayannan abubuwan gabaki ɗaya yawanci suna tare da a ƙauyukan Taraban nan. Yanzu nan garin da kuke gani akwai mutane ma waɗanda ba musulmai ba kiristoci. Mai kuna da masu bautan dodo a nan?
Akwai, muna da su.
So yanzu Ya ake bautan dodon nan?
Muna da su.
To, bautan dodo dai abu ne na gargajiya ne. Lokacin da muka tashi mun samu iyayenmu suna ɗaure fata. To, da aka je aka je dai gashi mu ɗin ma muka bari, mun dawo yanzu muna nan muna musulunta don ganin cewa abun ɗin babu riba ne.
So alhamdulillah jama'a, yanzu haka ƙauyukan nan wallahi mutane da yawa ba musulmai ba ne, ba kirista ba ne, bautan dodo suke. So I'm very sorry to you, the most painful part of it, lokacin da muka je Taraba na a Kano muka yi crossing irin wannan abubuwan da sauransu, na yi magana a social media, irin wayannan abu mun sha faɗa a social media kuma babu wani matakin da ake ɗauka, especially kamar manya-manya malamai mu na ƙungiyar Izala. Wannan Taraba State ne. Taraba fa nan ne state ɗin shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau. Sannan Taraban nan, nan ne fa state ɗin Sheikh Jalo Jalingo. Sannan kuma yanzu ga nan Lau Local Government, local government ne na shugaba Bala Lau, a cike take da masu bautan dodo da sauransu. The most painful part of it, yanzu duk girman Taraba babu center ƙwaya ɗaya inda in mutane sun musulunta za a iya ajiye su. Kuma duk arewa a yanzu babu inda ya kai Taraba masu bautan dodo da kiristoci da wani abu nan. Sannan kuma wannan wai shine state na shugaban ƙungiyar Izala, Sheikh Bala Lau. Ban san me yake faruwa a Najeriya ba. Ku duba shugabannin CAN yanda suke taimakawa masu da'awa. Ƙungiyar Izala ba sa taimakawa masu da'awa yanda ya kamata, yawanci ma especially masu da'awa wanda suke shiga ƙauyuka da'awa. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina kiran shugabannin ƙungiyar Izala, ku ji tsoron Allah. That is just the reality. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Especially abin da yasa nake kiran ƙungiyoyin Izala a nan ba wani abu ba ne, saboda Izala ita ne aka hassasa ta saboda taimakon addinin Musulunci. Sannan kuma wanda suka hassasa wannan ƙungiyar Izala, Sheikh Ismaila Idris, Sheikh Abubakar Gumi, wanda su ne source na ƙungiyar. Za ku duba akan haka suka kafa ƙungiyar. To saboda haka in muka ga wani abu wanda ya kamata a kawo na ƙaruwar musulunci, dole za mu gaya musu. Saboda haka wannan Taraba State ya kamata ƙauyukan Taraba, yanzu ku duba, wallahi tallahi ga nan malam, na rantse da Allah, kaga dai wannan rantsuwa ne ko wancan zuwan ina ga mun shiga ƙauyuka sun fi guda 30 ko 40, ba ƙauye ƙwaya ɗaya wanda yake da islamiyya. Amma za ka je gari za ka yi ƙatoton cewa an kashe mar kuɗi ya fi miliyan 20. Imagine. Amma ka duba mu musulmai mu yadda a je a dinga ta gina katti masallaci a Abuja, ko a je ana gina hotel a Abuja. Ga nan ƙauyuka suna fama. Yanzu kamar wannan ƙauyen miliyan 5, 6 za a kashe za a gina musu islamiyya, a samu malamai a ajiye wanda za a koyar musu addini. Amma an je ana wani abun da bai kamata ba, a je a ta kashe kuɗi a Abuja, a ta gina masallaci na millions of naira, ga ƙauyuka. Saboda haka wallahi tallahi manyan masu kuɗi, manyan 'yan siyasan mu, ya kamata mu tashi mu san me muke yi. So saboda haka malam, wannan bidiyo da muka yi za mu sa a social media, kuma wanda in Allah ubangiji ya sa wani yana so ya taimaka kuma, insha Allah za mu iya bashi address ɗin wannan abun. Assalamu.
Abun ne kamar da ka faɗa ta gefen ɗin, mun samu ma mun tara kuɗi mu wai za gina mai islamiyya a ta gefen ƙarƙashin nan ɗin. An sun ci kuɗi, gashi islamiyya bai ba, ba kuɗi mu Su yan Izala ne wanda suka ce za su yi mana abin nan, su ga suna sun ta muka tara kuɗi, muka tara mata, aka tara kuɗi.
ba. Su suka cinye kuɗin?
Muka zo muka ba Abdullahi Difa.
Ina zuwa, ka ce, ina zuwa, ka ce kun tara kuɗi a gina muku islamiyya, yan Izala sun cinye. Wani yan Izala ne suka cinye?
Su wannan dai wanda ka kira sunan su na su Dr. Jalo da yaran su, wai su Julde yana na wai da Kacala Sembe.
Ina zuwa, yaran su Dr. Jalo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku duba wani rashin imani, duk ƙauyukan nan fa babu islamiyya, amma yanzu maganar da yake faɗa sun tara kuɗi a ƙauyen nan a gina musu islamiyya, wai wani ana ce mishi Julde.
Eh, wai shine secretary na Kacala Sembe Ward. Mun tara kuɗi, muka tara mata, aka ci. Ƙarshe ma wani bawan Allah ana kiran shi Abdullahi Difa ya zo ya duba, shi ya zo ma ya mana foundation nan da kake mun fara kenan. Gashi aiki ya tashi.
So alhamdulillah, yanzu dai akwai wani ana ce mar Julde, su ƴan ƙauyen nan sun tara kuɗi, ya cinye musu kuɗin islamiyya. Wannan wani irin rashin imani ne. Yanzu mutanen nan in baka yi amfani da kuɗin ka ka gina musu islamiyya ba, su za su tara kuɗi ka zo ka cinye. Kuma Julde
Gashi mu matan mu suna ta jin daɗi, za mu fara yin karatu, su ma za su san yadda za su yi, ba islamiyya ba komai. Yanzu Abdullahi
Shi Julden dan iza a wani ƙungiya, a wani reshe yake izalancin nashi?
Yana nan ƙarƙashin su Dr. Jalo nan.
To shikenan, in Allah ubangiji ya sa Dr. Jalo Jalingo ya ga wannan bidiyon, dan wallahi mun sa shi a social media, that is just the reality. Akwai wani ana ce mishi Julde, ya ce Dr. Jalo Jalingo ya san shi, in ƙauyukan sun tara kuɗi a gina musu islamiyya, ya cinye.
Ya cinye kuɗi, ba su gina ba ma gaba gida. Gashi nan sai Abdullahi Device ya zo ya duba, muka koka masa, gashi ya fara mana foundation, aiki ya tsaya.
So muna in Allah da Allah zai kawo wanda zai gina shi, kuma wannan Julden in Allah da Allah ya yi maganin shi. Assalamu alaikum.
Mun gode.
Yan uwa, kamar yadda muka gani a cikin kwanaki biyun nan, akwai bidiyo da yake yawo na Adamu Ashaka Wanda ya zo nan jihar Taraba, ya je wani ƙauye wajen harkoki da yake yi na da'awa na comparative religion, amma kuma sai muka ga wani saƙo wanda yana attacking na shugabanninmu na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda a cikin bidiyo ɗin yana ambatan cewa ba sa, ko kuma in ce ba sa gudanar da ayyukan da'awa da ya kamata a wannan jiha na Taraba, da kuma dai abubuwa da ya kamata na wanda suka musulunta. To wannan abu gaskiya zan ce zalunci ne, kuma muna tir da Allah wadai da wannan kalamai nashi. Sannan kuma akwai a cikin bidiyo ɗin bayanai da ya fito cewa akwai wanda suka ci kuɗi na ginin masallaci, mutanen garin sun tara kuɗi, da duk wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wanda insha Allahu ta'ala, kamar yadda na soma muku wannan bayani, za a jona muku bidiyon yadda muka je ƙauyen ɗin kuma muka ga masallaci da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gina a wannan ƙauye ɗin, da kuma islamiyya wanda ƙungiyar Izala ita ne ta yi launching, ta samu kuɗi na Jalingo Local Government, wanda ta bawa wannan ƙauye kuɗi naira 926,000 domin su gina wannan islamiyya ɗin, wanda kuma duka za ku ji daga bakin masu anguwanni, ko kuma in ce mai anguwan wannan ƙauye ɗin, wanda shi kanshi mai anguwan wannan ƙauye ya ji zafin kalman da shi Adamu Ashaka ya yi amfani da su akan shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Adamu Ashaka, wanda mu a ganinmu muna ga kaman cewa akwai wani manufa ne da shi Adam Ashaka ko kuma wani mugun ƙulli da yake da shi da shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Jalo. In ba haka ba, ayyukan da'awa ai ba shi ya fara da'awa a comparative religion a nan ƙasa ɗin ba. A nan jihar Taraba mun sha tarban Professor Dauda Ujobi, su Sheikh Faruk Abdulmutallib, Dr. Hamza, da sauran wayanda suka shahara wajen da'awa na comparative religion, kuma ana shiga ƙauyuka da su, Malam Adamu Shani, ana shiga ƙauyuka da su, kuma duka ƙungiyar Izala ita take sponsoring a shiga ƙauyuka a je a musuluntar da jama'a. Babu wanda ya taɓa attacking na ƙungiyar Izala akan cewa ba ta wannan aiki sai shi kaɗai saboda zalunci. To gaskiya wannan kalma muna Allah wadai da wannan kalmomi da ya amfani da shi akan shugabanninmu, kuma wannan kalma na zalunci ba gaskiya ba ne. Insha Allahu ta'ala yanzu za ku ji bayani cikakke kan abun da ya faru da kuma halin da ake ciki a wannan ƙauye ɗin. Farko dai tukuna, shi Adam Ashaka za mu iya mishi uzuri na cewa ya jahilci jihar Taraba ko kuma ya jahilci ayyuka da yake yi. Dangane da abun da ya faru kwanakin baya da Malam Aminu Daurawa, mun san irin abun da ya yi wa Malam Aminu Daurawa, wanda kuma daga baya ya zo ya yi nadama, ya je yakan ya koma daga baya yake janye kalamansa wanda ya yi su cikin fushi ko kuma cikin jahilci da rashin sani, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Duk da dai ya janye wannan kalamai, amma kuma ɗabi'a nashi wanda ya zo yake attacking na shugabanninmu a yanzu, sai muka ga cewa ba za mu yi shiru ba, ya kamata mu fito kamar yadda ya fito ya nuna wa duniya akan abun da ba daidai ba, mu kuma mu fito mu gaya wa duniya gaskiyan abun da yake tafiya. Wannan dai islamiyya ne wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take ginawa a wannan gari domin ƙarfafa waɗanda suka musulunta da kuma mutanen gari ɗin domin ci gaban addinin musulunci. Wannan kuma masallaci ne wanda za ka iya haskawa mutane masallacin domin su gani. Masallaci ne na Juma'a wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Taraba ita ta gina wannan masallaci. Kuma kamar yadda muka sani, Dr. Jalo Jalingo shi ya zo da kanshi, shi ya buɗe wannan masallaci, wanda kuma limami Aramma Mustapha Isa shi yake tasowa daga Jalingo ya zo ya ba da sallan Juma'a kuma ya karantar da mutanen wannan gari na Wurin Musa. Wannan gini da ake gani, gini ne, launching ne ƙungiya ta yi. Ƙungiyar Izala ta yi launching na Jalingo Local Government. Da ta yi launching aka samu kuɗi, sai ta raba shi ward uku: ward na Kacalla Sambe, da kuma ward na Magwai, da kuma ward na Kona.
Kowane ward an ba su kuɗi naira 926,000 domin su zo su yi ayyuka a ward ɗin na addini. Ku duba ku gani maslahan ku menene, in masallaci kuke so sai ku yi, idan kuma kuna son islamiyya sai ku gina. To Kacalla Sambe sai suka kawo ginin islamiyya suka soma, gashi nan muna gani level ɗin da gini ɗin ya tsaya. Za kuma mu ji daga shugabannin wannan gari akan bidiyo da Adamu Ashaka ya yi, wanda kuma wannan bidiyo ya yi involving na suna na shugaba Abdullahi Bala Lau da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo akan cewa an ci kuɗi na mutanen gari ɗin, ba a musu kuma aiki da ya kamata ba. Kai tsaye dai muna tare da Malam, ko za a gaya mana sunanka?
Sunana ni ne Yoro Adamu Wuro Musa.
Na.
Ni ne shugaban wannan garin. Lalle an yi haka, amma yadda aka yi, gaskiya ban ji daɗin abun daga baya ba. Ka san shi Hausa mun waye sai a hankali. Wadda na faɗa wani kalma ma ba haka ba. Dr. Jalo kam ai su ne Wuro Musa ɗin da Mustapha Isa, su ne wadda muka sani. To watakila maganan da wayannan suka tambaye ni wa suka ci kuɗi, ya ce su Dr. Bala ai bai kamata su yi haka ba, su suna samu kuɗi zuwa na Abuja su yi kaza kaza su yi tsoron Allah. To wannan kalman da ya yi ya zo ya taɓa ni, amma na ce sai ya zo ya tambaye ni, ya ce su wa suka ci kuɗi, na ce yaransa ne, ba wai su ɗin ba ne waɗanda suka aka naɗa su na Kacalla Sembe Ward. Kaga ma'ana suna na karkashinsa, su ne yaran kenan, amma shi wa maganar da muke nan ma shi Dr. Jalo ma kwata kwata ma ba su san da wannan magana ba. Inda sun san wannan magana, wannan yaran ba su isa su yi wannan ɗin ba. To don haka kalma ne wadda ya shafi na ce suna yaransa ne, shine kawai wadda nake gani ya zamanto da damuwa, amma ba su ya ci kuɗin nan ba.
To amma kuɗi ɗin ƙungiya ɗin, kamar yadda aka faɗa, ƙungiya ne ta yi launching ta ba da kuɗi a zo a yi aikin masallaci, ko kuma kuɗin ku ne?
Eh, mun yi mun haɗa namu a ciki, ƙungiya ta haɗa. Muka haɗa da ƙungiya suka sai za su
Kun dai ji amount da ƙungiya aka ce ƙungiya ta ba da naira 926,000.
Na'am.
Kuɗin ku ya kai wannan adadi?
Bai kai ba. Bai kai ba, bai kai wannan ba.
To lokacin da aka ce za a yi launching ɗin, a lokacin ne kuma kuka ba da gudumawan ku kenan?
Eh, mu mun naɗa mun ba liman namu ne ya kai.
Gudumawan ku a cikin launching da za a kuma shine ƙungiya kuma ta yi launching ta ware adadin wannan kuɗi.
da aka yi. Yauwa, Yauwa.
Naira 926,000 Domin ta ba wa ward guda uku.
Na'am. Na'am.
Wanda a cikin ward ɗin aka ware cewa za a zo a yi aikin wannan masallaci.
Na'am.
To insha Allah kuma kamar yadda dai muka ji daga bakin ka kai mai anguwa cewa ka san cewa Dr. Jalo ba zai ci wannan kuɗi ba.
Gaskiya ba zai ci ba.
Kuma kai shaida ne kamar wannan masallaci Dr. Jalo shine sanadin samun wannan masallaci, kuma shi ya zo ya buɗe ta.
Haka ne.
Ƙauyukan nan ana shigowa da'awa domin kira zuwa ga addinin musulunci da kuma karantar da su waɗanda suke cikin musulunci a wannan yanki ɗin gaba ɗaya, ba ma iya wannan ƙauye ɗin ba.
Na'am.
To wani kira kuma za ka yi domin shugabanni kamar su Sheikh Dr. Jalo ɗin da kuma shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau dangane da aiki ɗin da kuka ɗauko, musamman ga himma ga kuma inda aka tsaya?
Su yi haƙuri, abu na farko ina neman afuwa, kalma ne wadda daga baya ban ji daɗinsa ba, cewa na ce yaransa suna karkashinsa, ba wai shi ya ci kuɗin ba, yaransa ne, kuma na ambata wadda suka ci kuɗin, na faɗe shi kai tsaye.
Eh, kuma kuɗi dai kuɗi ne na ƙungiya.
Yauwa, kuɗi ne na ƙungiya, kuma an ce za a yi mana kuma ba yi ba, kaga wanda muke da shi kai tsaye ne da yake yana karkashinsa, su yi min afuwa wannan, don Allah sai su yi haƙuri da wannan abun da ya riga da ya faru. Sannan kuma su yi ƙoƙari su taimaka su zo su yi mana islamiyya don saboda mu gudanar da ilimi yadda za mu ba yara mu ilimi cin gaban addinin musulunci. Su yi min yafiya, wannan kalma ne wadda ba haka ne nake nufi faɗan ba.
To dama ka ce Mumuye baya.
Eh, ba to ai Mumuye, ka san Hausa Mumuye sai a hankali, su yi haƙuri.
To ba damuwa, insha Allah sako ya isa, kuma insha Allah za mu ga yadda za a isar da wannan sako naku da koke naku da kuma buƙata da kuke da shi na ƙarasar muku da islamiyya ɗin zuwa ga shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ba zan manta ba, a irin haka mun zagaya mun je wani ƙauye a Fufore Local Government da aka ga inda suke karatu bai yi ba, nan take shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau a take aka tura mishi kan cewa ana buƙata domin wayannan mutane su samu inda za su yi karatu. Nan take ya ɗauki nauyi ya gina, kuma ni na je na ga inda aka gina.
Muna fata kuma insha Allahu ta'ala Allah Ubangiji ya amsa wannan addu'a, kuma Allah Ubangiji ya bawa shugaba ikon tallafa muku a wannan aiki.
Amin ya Rabbi, mun gode.
To, wani fata kake wa ƙungiyar Izala daga ƙarshe?
To, Ƙungiyar Izala, ai mu ne Izala ne ai. Izala ta yi aiki da yawa. Da muna cikin duhu ne, amma Izala ne ta wayar da kan mutane ta ci gaba. Sannan yau Allah kuma ya kara ɗaukaka wannan ƙungiya ta ci gaba. Ya zamanto gaba ki mu zanna mu ci gaba ƙarƙashin wannan ƙungiya ne. Kuma insha Allah, wallahi tun da muka karɓa Izala nan, gaba gaba muke duk ƙauyukan nan gaba ɗaya fa. Yanzu gaba ɗaya ba maganan bambanci kaza, duk runguma ɗaya muke yi magana Izala, don Izala ta ilmantar da mutane da yawa. To Allah dai ya taimake shugabanninmu, Allah ya ba su lafiya, Allah kuma ya kara ba su basira. Idan muka yi kuskure, kar su bari, kamar yadda suka yi nan, kaga kalma na daban ne, abun da nake nufi daban, kaga kuma yadda abun ya je ya zama to daban. To so insha Allah za a yi gera nan gaban Allah yadda Allah ya taimake mu. Kuma su yi mini yafiya matsayin su shugaba yadda suka ji sunan su a cikin tafiyan nan. Na gode.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ga kuma kaɗan daga cikin wata nasiha da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya taɓa yi game da zage-zage da cin mutuncin juna da wasu daga cikin malaman addini suke yi a kafafen sada zumunta.
Allah ya gata malam, da Allah, dan Allah ku zauna ku manya. Akwai abubuwan da suke sa mu kuka da hawaye, dan muna da tarbiyya. Tarbiyyar mu wadda take daidai da shari'ar mu. Babu abun baƙin ciki kamar yadda ka faɗi, yaro ƙarami kuma jahili kawai ya haddace hadisi guda ɗaya, ya zo midiya yana zagin malami. Yanzu yanzu da yawan ƙasa da ni nan ba su san waye kai ba. Wannan ƙungiya da ake kira Izala, da duk irin gudumawar da take bayarwa a yau, in ba ku sani ba, wannan yana daga cikin tsaninta. Su ne tun ba a iya faɗa suke faɗa, tun ba a iya zaga suke zaga, tun ana gudu a ɓuya suke ɓuya su faɗa su ɓuyan. To alhamdulillah, alhamdulillah, sun kawo ha yau. Amma a yau abun ciwon shine a ƙungiyance ma wai wani ya ce zai zagi kamar wannan. Ba ina nufin shi kaɗai ba, ire-irensu suna nan da yawa, wadda shi ne ciwon mu. Da yawan mu, mu ne matasan 'yan siyasa a yau. Yanzu cikin addu'an da muke so malam ya mana ma, in mun tashi yanzu, muna sa rai shekaru masu zuwa wannan wata in wani abun yayi muka dawo nan, a wani abu za mu dawo kuma insha Allah. Allah ya so haka. So amma abun shine, malam, da Allah a ƙungiyance ku yi wani tsari, manya su daina rama zagi, kuma ku yi haƙuri da junanku. Rashin haƙurinku duk yake ja mana wannan. Mu yanzu kwana biyun nan da suka wuce kawai akwai abun da na bibiya a media, har yanzu ban yi taɗin da wani ba, amma yana ban kunya ni a matsayina na ahli sunna, abun na man ciwo. Manya biyu sun yi wasu maganganu marasa daɗi wa junansu, wa al'ummarsu ne, kuma mu wa mu suka yi wa. Dan Allah malam, ku yi haƙuri ku gyara mana wannan. Gyaran na wajen ku, ku ne kaɗai kuka saura mana. Dama ku biyu ne shugabannin, an karya ɗayan. Da sarakai ne da malamai, haka muka taso muka gani, su ke kiran mai kujera, kowaye shi zai saurare su. Yau sarki baya ciki, an gama da shi, malaman ne suka saura. Allah ya mana jagora, kuma Allah ya sa malam ya ji wannan koken namu, Allah kuma ya ƙarfafa.
Alhaji Abdulkadir, gaskiya na ji daɗin wannan ƙarin bayanin da kai akan zancen da na yi, kuma da izinin Allah, in Allah ya so da na ɗaukan maka alkawari, na ɗaukan ma Allah alkawari, in Allah ya so ya yadda, duk inda ya kamata in faɗi wata magana wadda za ta taimake mu mu magance wannan kace na ce tsakanin iyaye malamai, za mu yi. Jiya Sheikh Abdullahi Bala Lau yana gidan nan, ya zo yi min ta'aziyya. To kaga kamar yadda ka ambata, a irin tsarinmu na tafiyar da muke a yau, shi yana jagorantar wani ɓangare daban na shugabanci, ni kuma ina wani ɓangare da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake jagoranta. Amma wannan bai hana mu yi mu'amala ba. Ni abin da ban goyi bayan shi ba, kamar yadda ka faɗi, manyan malamai, iyaye, jagororin al'umma su fito midiya ana cin mutuncin juna, ana jefa ma juna maganganu. To idan yanzu kamar mai tallan maganin mura ne, Mutum ya fito yana tallan maganin mura, amma shi kuma ga majina da hawaye yana zuba a hancin shi. A sai maganin? Ba za a saya ba. Mutum ne yana psychiatric, likita ne na mahaukata a psychiatric, sai mahaukaci ya cije shi, sai ya rama cizon. Kaga an samu mahaukata biyu. To kamata ya yi mumi makan mu faɗa. Kuma na sha ire-iren wannan saƙon da ka gabatar, akwai wani abin kunya kamar yadda ka faɗi. Ran nan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa daga Kano ya zo yi mun ta'aziyya na. A daidai lokacin da ya zo, akwai wani rabaran Yohana Buru, shi ma ya zo min ta'aziyya. Sai Yohana Buru sai ya tashi ya dubi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce, "Malam, don Allah, don girman Allah, ina roƙo ku haɗa kai ku hana manyan malamai kace na ce a midiya." Rabaran Yohana Buru a nan gurin nan ya tsaya, duk sauran yaran nan suna zaune suna ji. Ya ce, "Domin ku malaman addinin Musulunci ku kuka fi yawa a arewacin ƙasar nan," yana nufin mu Musulmi. Ya ce, "An gama fa da ku, mu ma kanmu aka yi." Haka ya faɗi, haka ya faɗi. To idan har muka zama mun lalace, yamu yamu mu masu wa'azin muke ta ci ma juna mutunci, to yaushe ma za mu iya tallata abin da muke sayarwar? Kuma nassin Alƙur'ani muke karanta ma mutane, idfa billati hiya ahsan, tunkuɗa mummunan abin da aka yi maka da mafi kyawu. In ka saba yin haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ka ga tsakaninka da maƙiyi, sai ka ga kamar wasu masoya waɗanda aka taso tuntuni ana ƙaunar juna. Sai Allah ya ce, amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba wanda zai samu wannan sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Kaga muna, kamar yadda ka buga misali, muna da bambance-bambance. Hatta Malam Usman ɗan Gungu ya zo nan gurin ya yi mun ta'aziyya. Kaga kuma irin abubuwan da yake kira a yau, inda ba a da wata fahimta da shi ya zo nan gidan? Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya zo, sauran malamai na ɓangarori daban-daban, Sheikh Muƙarri ya zo nan gurin ya mun ta'aziyya, mahaifinsa ma ya zo, sauran 'yan ɗariƙu daga ɓangarori daban-daban duk sun zo. To ma'amala ake muke, ya kamata mu kyautata ma juna. Ni a tawa fahimtar, kila ko ni nike da rauni, ni dai na san matuƙar duniyar Najeriya na tafiya, ni a matsayina na mai wa'azi a Izala ban iya hana ɗariƙa. Sai dai in yi wa'azi gwargwadon hali, in ce ga fahimtata, ga dalilina, ga hujjata. Haka shi ma mai ɗariƙa bai iya hana Izala. To abin da muka san ba ma iya hanawa, to kada mu zo mu ci mutuncin junanmu a kai. In yi wa'azi in faɗi dalilina akan abin da nake kira a kai, shi ma ya yi wa'azi ya faɗi dalilin shi akan abin da yake kira a kai, ba tare da wulakanta juna ko cin mutuncin juna ba. Hatta Kiristocin nan da muke maƙwabtaka da su, Allah ya haɗa mu zama da su, ba inda Musulunci ya bani dama in ci mutuncin wani Kirista dan ba addinin mu ɗaya ba. Ba inda Musulunci ya bani wannan dama. Zagin su ma Alƙur'ani ya hana ni. Allah ya ce, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah, kada ku riƙa zagin waɗanda suke kiran wani Allah ba Allah ba. Allah ya ce in kuna zagin su, fa yasubbullaha adawan bighairi ilmin, za su zagi Allah ba tare da ilimi ba saboda kiyayya. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka kuma muka ƙawata ma kowace al'umma irin aikinta. To ya kamata duk mu fahimci ire-iren wannan. Kuma ita rayuwa haka ta zo, ga ɗan Annabi Nuhu Kan'ana ba musulmi ba ne, ga matar Annabi Nuhu da matar Annabi Ludu wuta Allah ya ce za su, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. To ashe sai mutum ya maida al'amarin nan zuwa ga Allah kawai. Saboda haka irin wannan kace nace da cin mutuncin juna bai dace ba.
Dan kawai ina da bambancin fahimtar shugabanci da wane, zo ina zagin shi ko muna aibanta juna, ba dalili. In Allah ya so yadda, Alhaji Abdulkadir, za mu yi duk abin da za mu yi gwargwadon ikon mu.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.